Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 11 na marubuciya Amira Adam. Da murna ta Dada ta tarbi Uwani, don ita kanta ba ƙaramin kewar da ta yi ba. Dalilin da ya sa tun safe ta sa Baba Mamman ya ɗauko ta, shi kuma ya ce a bari zuwa bayan azahar sai Jafar ya ɗauko ta, kuma ya yi haka ne domin so yake kafin lokacin tariyarsu su ƙara samun fahimtar juna. Sai da aka yi sallar magariba kamar yadda Baba Yunusa ya ce za a zauna, ya tara 'yan uwansa, Dada na Madina, Uwani, Jafar da kuma Mami. Sai da ya buɗe taron Dada bayan kowa ya gama sannan ya fara magana. Domin dama abin da ya tara su kenan. Ya ce alhamdulillah, na san wasu daga cikinku sun san dalilin wannan zaman yayin da wasu kuma ba su sani ba. Makasudin zaman mu a nan a kan kai Jafar ne da kuma ke Uwani. Jafar ya sunkuyar da kai ƙasa rai a ɓace, tsabar takaici ya sa Mami yin kwafa a fili. Dada ta dube ta haɗe da taɓa fuska ta ce, aure dai Allah ya haɗa, duk mai hassada sai dai rabo ya kashe shi, yara su haihu kuma a mayar da sunan shi. Mami ta shiga aika wa Dada harara a fakaice. Ya ci gaba da bayani, Jafar a yanzu wani nauyi ya hau kanka domin aure ba wasa ba ne. Ka riƙe yarinyar mutane amana don a yanzu da kake gani komai nata ya dawo ƙarƙashin ikonka. Ke kuma Uwani wannan da kike gani aljannarki na ƙarƙashin ƙafarsa. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Yi na yi bari na bari. Duk abin da kika san zai faranta wa ran mijinki ki yi shi. Abin da kuma baya so sai ki haƙura da shi don zaman aure ɗan haƙuri ne. Sai da Baba Yunusa ya numfasa sannan ya ci gaba. Mun tattauna ne da 'yan uwana akan za ku tare tare da mahaifinku tunda an riga da an ɗaura aure babu fa'idar a ce za a zauna har sai nan da wata 2 idan auren su Shukura ya zo. Don haka idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa ne mahaifinku Mamman ya ce za a ƙarasa gyaran komai da saka komai na gidan. Tunda akwai wadataccen waje da za ku zauna a ƙaramin fat ɗin da ke gefen na mamanku. Wani irin tuƙuƙun zafi ne a zuciyar Mami har za ta ƙi amincewa da hakan, sai kuma ta tuna da huɗubar ƙawarta Hajiya Falmata. Saboda haka muka yanke shawara idan Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa ne tariyarku, kuma bayan nan za a nema ma Uwani wata makaranta za ta ci gaba da karatunta. Idan ya so bayan sun yi hutu sai ka ɗauki matarka ku wuce wajen aiki. Jafaru ya shiru ba tare da ya amsa ba. Wannan magana ta ƙarshe ba ƙaramin daɗi ta yi wa Mami ba, don a wannan lokacin ne za ta ji karanta babu babbaka a kan Uwani. Ni iya abin da zan iya cewa kenan, Dada kafin mu zo kanki ko akwai mai magana a ciki. Gaba ɗaya suka girgiza kai banda Baba Mustapha da ya ce yana da abin cewa. Sannu da ƙoƙari yaya, Allah ya ƙara girma. Duk bayananka a kan tsari suke. Amma abin da nake gani mai zai hana ɗaga tariyar tasu zuwa nan da kamar sati 2 zuwa 3. Duba da yanayin ragowar shirye-shirye da ya kamata a yi musu. Daga haɗa lefe har zuwa wani shirye-shirye nasu na mata, sannan a wannan lokacin mahaifiyar yarinyar na cikin halin rashin ‘yarta. Amma bayan wannan lokacin ita kanta za ta samu nutsuwar gudanar da bikin yadda ya kamata. Dada ta jinjina kai sannan ta furta, wallahi Mustapha ka yi kyan kai, saboda Allah kamar gajiya na yi da Uwani da za a ce nan da kwana 4 a kai ta ɗakin miji. Baba Yunusa ya murmushi ya furta, wannan haka ne Dada, me kike ganin ya dace bayan haka? Dada ta yi jim sannan ta furta, ni dai kam nasiha ce zan yi wa Jafaru da ita Uwani, amma ni kam ba yanzu zan yi musu ba sai ranar da za su tare, don ina gudun na tofar da yawun bakina a banza, su barbaɗar da nasihar da na yi musu tun kafin tariyarsu. Tambayar Mami aka yi ko tana da abin faɗa ta ce babu, don haka suka ƙarƙare zaman.
Tun ba a gama addu'a ba, Mami ta sa ƙafarta ta fice rai a ɓace. Tun daga wannan ranar su Baba Yunusa suka shiga hada-hadar shirye-shiryen tariyar auren Uwani da Jafar. A ɓangaren Baba Mamman sai abin ya haɗe masa biyu, ga tariyar su Mami ga kuma ta shirin su Jafar. Baba Mamman da kansa ya kira Jafar ya nemi da ya ba da wani abun domin ba don da auren ya zo haka ba. Ba shi da tsarin haɗawa ɗa namiji laifi sai da ya komai da kansa ko ya fi ganin sai dai ya komai da kansa ko ya fi ganin darajar auren da aka ba shi. Amma fiyar Jafar ya ce ba shi da wasu wadatattun kuɗi sai da ya ga ran mahaifinsa ya ɓaci sosai sannan ya iya bayar da 300,000. Su ma sai da Baba Mamman ya yi masa barazanar zai ɗaga wani filinsa ya sayar a haɗawa Uwani lefen da shi sannan ya bayar. Mami banda 'yan uwanta babu wanda ta iya gayawa sai kuma ƙawarta Hajiya Falmata da ta san da maganar. Babban tashin hankalinta kada Hajiya Salima ta ji labari ta ce Safina ba za ta auri Jafar ba. Don haka ta kira Jafar a ɗaki ta gargaɗe shi akan ko da wasa kada ya sake ya faɗa wa Safina maganar aurensa. Don a yadda ta tsara auren ko wata 2 ba zai rufa ba Uwani za ta bar gidan da ƙafarta. Dada da ƙafarta ta je har garin su mahaifiyar Maryama ta sanar da su duk halin da ake ciki. Ba ƙaramin murna suka yi ba, suka yi fatan alheri. Haka Dada ta saka aka dinga sanarwa da jama'a wunin bikin Uwani. Shi kuwa Jafar har kawo lokacin kallon abin yake kamar dai a mafarki. Yana shiga ɗakin abokinsa Amir zama ya yi a gefen gado ya zuba uban tagumi. Labule Amir ya ɗaga ya shiga hannunsa ɗauke da karan sigari yana zuƙa da mamaki ya dubi Jafar ya furta. Abokina yaushe ka shigo? Kai fa daɗina da kai ka yi wa mutum zuwan bazata yanzu kuma da ka zuƙi warin abar fa ai dai na san ka ka hau sababi. Jafar bai ɗago ba ya furta miƙo mini kara ɗaya ka bani laita. Baki ya sake Amir ya ƙarasa bakin gado ya ce ko dai mafarki kake abokina. Jafar ya ce na ce ka bani. Jafar ya faɗa ɗan zafafi. Ba musu ya miƙa masa Jafar ya hau kiciniyar kunnawa ganin ya kasa saboda rashin sabo ya sa Amir ya karɓa ya kunna masa. Jafar ya kai baki ya zuƙa da ƙarfi lokaci ɗaya ya ƙware ya hau tari. Malam za ka kashe kanka a banza wai me yake faruwa ne? Da zan mutu ma ai da ya fi mini komai sauƙi. Cikin zaro ido Amir ya ce, wa ya ɓata maka ne? Jafar ya kau da kai gefe murya a dashe ya ce, aure aka yi min. Amir ya shafa gemu yana sakin wani murmushi sannan ya furta ɗan iskan ƙarya. Kai yanzu dan an maka auren ne har kake wannan? Ka san da wa aka aura mini ne? Uwani fa wannan ƙanwar tawa da ta taɓa sace maka taya. Jim Amir ya yi da sauri ya ce, wai wannan Black Beauty? Amma fa kai shege ne ka tsinci dami a kale. Ka zauna kana sa kanka a damuwa? Kalaman Amir suka ɓata ran Jafar bai tanka masa ba ya saka kai ya fice. Kafin ya ƙarasa fita Amir ya ce billahi lazi ni zan ɗauki nauyin kaza amarci idan muna raye. Jafar ya dawo da kansa a kufle ya ce sai dai ka cinye abarka don ubanka mahaukaci kawai. Amir ya bushe da dariya sannan ya bi bayan Jafar. Sai da ya shawo kansa da ƙyar sannan ya labarta masa yadda auren nasa ya kasance. Sam Amir bai ga abin damuwa ba don ce masa yayi bayan auren Uwani babu jimawa kawai ya auri Safina tunda ita ce zaɓin shi. Kamar yadda Baba Mamman ya tsara Juma'ar da ta zo ita ce su Mami suka tare a sabon gidansu babban gida ne sosai don haka Mami ta ƙara jin kanta ya daɗa girma. Ta dinga kallon faccalolinta tana basarwa don ita yadda ta so sam ba ta so sun kwaso jiki da gayyar 'ya'yansu sun zo mata ba. Yamma suka fara haramar tafiya a nan ne kuma Baba Mamman ya ce Dada ba za ta tafi ba sai ta yi kwana 2.
Da yake fat ɗin su Mami har da ɗakin Dada da ban ɗakinta a ciki. Fasalin gidan ba ƙaramin burge Uwani ba, don haka ta ji Dada ta ce ba a ranar za su tafi ba ko a jikinta. Mami ba ƙaramin haushi ta ji ba don dai tana shakkar Daɗi, shi ya sa ba ta yi wa Dada kora da hali ba har suka gama kwanakinsu suka koma. Sannan hankali kwanaki suka fara gangarowa har bikin su Uwani ya ƙaraso. Shirye-shirye daga kowane ɓangare ya yi nisa. Dangin mahaifiyar Uwani da mahaifiyarta ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Haka su Baba Yunusa su suka yi wa Uwani komai har da su gara. Ƙawayen Uwani su Zulai, Hansatu, Furaira da Kubura sai rawar kai suke yi a dole ga manyan ƙawayen amarya. Jafar kuwa ya yi wata irin rama ya ɗan yi duhu kamar shi ne macen, ita ko Uwani ko a jikinta sai ma warkajaminta da take zubawa. Ranar Juma'a ita ce ranar da aka yi kamun Uwani kuma a ranar ne za a kai ta. Ta ranar Alhamis aka rangaɗa wa Uwani lalle hannu da ƙafa. Ranar Juma'a da sassafe Dada ta haɗa Uwani a ɗaki ta ce, "Uwani, ni kam ina kunyar a kai ki ɗaki da wannan uwar kwarkwatar. Kin san dai Jafaru da tsirfar tsiya. Anya ba aske miki kan nan zan yi ba, alaikum ba tare da wani ya sani ba." Ita kanta Uwani kan ya ishe ta, ga yawa ba gyara ga kuma kwarkwata, don haka bata Musa wa Dada ba, da kanta ta karɓi kuɗi ta siyo reza. Kamar masu yin wani ɓoyayyen sirri haka Dada da Uwani suka shige ɗaki. Da farko almakashi Dada ta sa ta fara sauke mata kanta, sannan ta bi shi da reza ta yi mata kwalkwabo. Nan take Uwani ta ji wata ni'imtacciyar iska na shiga kanta. Dada ta bi ta banɗaki ta wanke mata kantas, sai kan Uwani ya fita ƙwal yadda kuka san ƙwai a leda. Kamar bayan silba haka ya koma yana sheƙi. Bayan Uwani ta gama shiri ne ta kawo ɗan kwali ta ɗaure kanta da shi, tunda ta ji iska na shigar ta ta ci alwashin daga ranar idan kanta ya taru aski za ta dinga yi. A daren ranar ne kuma aka shirya Uwani domin kai ta ɗakin mijinta, saboda haka Baba Yunusa ya tara 'yan uwansa aka yi wa Jafar da Uwani nasiha. Uwani na daga cikin mayafinta sai satar kallon iyayen nata take. Jafar kuwa ya haɗa fuska ya sunkuyar da kai ƙasa. Har an zo fita da Uwani sai Dada ta ja ta gefe ta fara yi mata raɗa a kunne. Lokaci ɗaya sai ji aka yi Uwani ta bushe da dariya. Bayan Dada ta gama mata nasiha sai kuma ta rushe da kuka. Sai da aka lallashi Uwani sannan suka wuce. Dada ta riƙe hannun Jafar da Uwani suka shiga mota. Ragowar 'yan kai amarya kuma suka bi sauran motoci aka wuce da su gidan Mami. Sai da Dada ta kai Jafar da Uwani har sashen Mami domin ta yi musu nasiha. A yatsine ita da 'yan uwanta suka tarbe su don yadda ta hangi Uwani tare da Jafar har ji ta kamar ta shaƙe ta. Su Dada na fitowa suka ci karo da su Amir shi da wasu abokan Jafar guda biyu. Dada ta wuce da Uwani sashen ta, shi kuma ya wuce wajen su Amir. Suna "Ango ka sha ƙanshi," Amir ya furta yana dariya. "Kai bana son iskanci," Jafar ya faɗa a daƙile. "Wato wata miyar fa sai a maƙota. Abokina, ga fa alƙawarina na cika." Amir ya yi maganar cike da shaƙiyanci yana ɗago masa ledar kaji. Jafar duk tsiyar da suke yi masa shiru ya yi ƙyale su, ganin dare ya fara yi ne ya sa suka tilasta masa shiga cikin gidan. Har kan gado Dada ta kai Uwani suka shiga ɗakin Uwani. Ta fusge mayafin tana kalle-kalle. Dada kuwa sai murmushi take tana wa wasu Baba Yunusa albarka. Sai da Dada ta zo tafiya a nan ne fa Uwani ta maƙale ta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ita a dole sai Dada ta zauna. Sai dai na Atika ta zare wa Uwani idanu sannan ta koma laƙwas kan gado ta zauna. Gaba ɗaya manya suka tafi daga Uwani sai ƙawayenta su Furera.
Ke kan uwana a duniya me za ki nema? Ga miji kin samu, ga gidan miji kamar na kwamishina, to ke kuma kukan me za ki yi? Furera ta faɗa. Da yake duk cikinsu ta girme musu nesa ba kusa ba, Uwani ta goge ƙwalla nan take su Furera suka dinga yi wa Uwani huɗuba kala-kala, wani su ƙyalƙyale da dariya, wani kuma su tashi su gwada abin da suka ce Uwani ta yi. Suna cikin haka sai ga sallamar su Amir. Uwani da sauri ta ja mayafi ta rufe fuska tana murmushi, ita dole irin kunyan nan ta amare. Tunda su Amir suka shigo Furera take wata irin kwarkwasa. Bayan sun gaisa a gefe ta hangi Jafar ya sunkuyar da kai ƙasa. Furera ta ƙarasa gaban shi fuskar ta cike da ɗige-ɗige. Ta saka mayafin a kafaɗa. Ga wasu hannuwan jajayen rigar mama da suka leƙo ta kafaɗarta. Furera ta yi da ido ta ce, "Angonmu, idan ka yi haƙuri za mu ba ku waje, kai da amaryarka ku gwangwaje, wannan tagumin ai ba naka ba." Tunda Furera ta fara magana Jafar ya kafe ta da ido yana kallo, wani irin takaici ya mamaye shi. Jin abin da ta faɗa ya sa ya ɗago ya ɗauke fuskarta da mari. Sai ga Furera da ɓar a ƙasa, waɗansu manyan tagwayen taurari suka yi mata yawo a fuska. Ganin abin da ya faru da Furera ya sa su Zulai suka fice a guje har mayafansu na faɗuwa. Amir na shirin magana Uwani ta buɗe kai daga cikin mayafi ta furta, "Haba ya Jafar, yanzu a gaban abokanka ka zubar mini da mutunci, Furera fa kamara gaskiya baka." "Rufe mini baki," Jafar ya buga mata tsawa, sai da ta murguɗa masa baki sannan ta shiga wurga masa harara, don a wannan karan Jafar ya bata haushi. "To ango, mu dai makasudin zuwanmu shi ne." Da sauri Jafar ya katse Salis, "Ba na son hayaniya Salis, sai da safe." Amir ya gintsa dariya yana miƙa masa ledar kajin hannunsa ya ce, "Au, har koranmu ma kake, shegen gora. Mu ma muna kan hanya ai." Gaba ɗaya sauran abokan Jafar suka saka dariya sai da suka yi wa Uwani sallama sannan suka fita. Uwani saboda ɓacin rai abin da ya yi wa su Furera ko tanka masa ba ta yi ba. Jafar na raka su ya koma falo ya zauna a gajiye, ya tuɓe babbar rigar jikinsa ya faɗa kan kujera yana lumshe idanu. Wayarsa ce ta fara neman agaji tana ringing, da sauri ya ɗago ya duba. Safina ce take kiransa. Haka ya katse kiran sannan ya kira ta daga baya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bis.